Alƙabla alƙaulaki sashe gun Allah.
Ya ba shi mu'jiza, ya yi tafiyan da Laraba suke yi cikin kwana 40 daga Makka zuwa Baitul Maqdis, ya yi cikin lahza guda, kamar ka ce second ma ko ƙasa da haka. Bai kai second ba ma, kamar ka kasa second gida miliyan ma bai ɗauki kashi ɗaya ba. Saboda ba wai tafiyar shi zuwa Baitul Maqdis kaɗai ba, har tafiyar da ya yi samman nan ya je ya karɓo sallah, kuma ya yi ta zuwa tsakanin sama ta bakwai ta shida, ya koma wajen Allah a rage sallah ya sake koma. Aka ce ya yi wannan tafiya duka ya dawo cikin gwargwadon yadda idan mutum ya kwanta bisa shimfiɗa ya juma, kaga shimfiɗa takan ɗauka wani ɗumi haka ta yi zafi kaɗan ko? To ai kaga idan mutum daga tashin shi sai ya koma, wannan zafin bai fita a jikin shimfiɗa ba. An gane ko? Sai in ya juma ne kafin ya koma zai shimfiɗa ta ɗin. To irin wannan ɗumin bai ma fita ba. Aka yi wannan tafiye-tafiye duka. Kaga kenan ai second ma ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa. Tafiya ce ta ikon Allah. To cikin ta ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da sallah guda biyar. Kuma dare ne dai mai daraja sosai, kamar da na faɗa kwanaki mun yi magana nan ko. Ba wata ibada takamaimiya da aka ce dole sai an yi ta, amma ana son duk mutum ya ɗan bi dare ya yi ibada dai abin da ya sauƙaƙa, karatun Ƙur'ani, tasbihi, salatin annabi, da abin da ya sauƙaƙa dai. Dare ne mai daraja sosai. Da ba mu.
Gaishe ka ya ci kakar alƙabla alƙaulaki sashe gun.